To ku mai da hankali, 'yan uwa. Idan ka ga zaki ya buɗe haƙori, ba murmushi yake maka ba, zai gama da kai ne.
Mai Martaba Sarkin Katsina ya kira taron gaggawa da masu ruwa da tsaki akan wani faifan bidiyo da Sheikh Bin Usman ya fitar na sukar sabon shirin na tallafa ma ilimi, wato Agile. A ranar Alhamis 30 ga watan 11 na shekarar 2023, Mai Martaba Sarkin Dr. Abdulmuminu Kabir Usman ya kira wannan taro na gaggawa da masu ruwa da tsakin domin tattaunawa da kuma samun mafita. Sheikh Bin Usman a cikin faifan bidiyon da fitar ya soki shirin na Agile, inda ya ce shirin yana da alamar tambaya. Malamin yana zargin shirin kamar akwai makircin Yahudawa a cikin shi.
Ka san menene ma'ana Agile? Majalisar malamai mun zauna a Kano magana akai. Tana nufin Adolescent Girl Initiative for Learning and Empowerment. Agile. Ai kaga daga agility ne, acronym ne ai misali. Ma'ana muna buƙatar yara 'yan mata 'yan shekara 10 zuwa 19, su kaɗai muke buƙata. Suka faɗa a cikin abin da suke kira ainihin wato component 2.1, na karanta. Suka shi abin da muke buƙata, yaran da ke arewa musamman, mu nuna musu cewa a raba su da takunkumin addini da al'adu, ta yadda uba bai isa ce da ɗan shi, "Ke sa hijabi" ba, ce, "Baba, I am free." Ah, abin da suke nufi. Kuma suka ce za mu ɗauki jihohi guda bakwai, suna kiransu implementing states. Dole mu faɗa don mun sani, mun karanta, in ba ka mun ci amana ilimi. Mu dai aikin mu ga ya muku ko ku ɗauka ko ku yi dariya, dariyar ku ta zama kuka gaba da nadamar maikin gaskiya. Ba ni na faɗa ba, in ji mawaƙin Hausa ne. Ba za mu yi dariyan ba. Da suka tashi zaɓen jihohi da za su gwada wannan tsiyar, ɗan tsiya ce, sai suka zaɓi jihohi guda bakwai cikin jihohin Najeriya 36. Guda bakwai ɗin nan duk shida a arewa ne, duk shida a arewa. Suka zaɓo jihohi guda huɗu daga mu namu yankin Northwest, arewa maso yamma. Jihohi masu ka ka guda huɗu: Kaduna, Kano, Katsina, Kebbi. Suka ɗauki jiha ɗaya daga North East, Borno. Kaga biyar kenan. Suka ɗauki ɗaya a North Central, Plateau, ai duk arewa ce. Suka ɗauki ɗaya a West, South West, Ekiti. Babu ɗaya a South West, ƙasan Inyamurai, Anambra, Enugu, Ebonyi, babu. Babu ɗaya a South South, ƙasar Ijo, ƙasar Amanyanabo, Rivers, Cross River, da wace ce ɗayan ne, ga sunan babu. Tambayar da muke muku masu Agile, ku ba mu amsa: me dalilin zaɓo jihohin nan arewa kawai? Me dalili? Kuma me kuke nufi da ƙwatuwar daga takunkumin addini? Kila kai da aka ɗauke ka kana samun 'yan kuɗin cefa ne, ka ce, "Oh malam, don Allah kar ku tsananta, ai suna za su taimaka mana." Ai maso kayan gafi ka dabara. Bayahude in yana son ya gama da kai, sai ya zo maka da alkhairi quote and unquote guda 10, amma sharri ƙwaya ɗaya ɗayan yake nufi. Halawa ce ka ba yaro, amma halawar cikin ta guba ne, sai ka lulluɓe halawar da ainihin guba. Guban na ciki, yaro na tanda. Na'am, in ya gama tsotsa zaƙin, hina idin taqa'ul baliya. Haka suke mana. Kuma da yake mana fama da talauci, kuma ne gami wallahi malam sun yi nisa, musamman a nan Borno. Ba na ce laifi ba ne, na sana gyara makarantu, gaskiya ne. Yarinya za mu baki kuɗi ki je ki karatu a Oxford, a Yale, ko da a Harvard, a Massachusetts, ko a Princeton, a Sorbonne misali, manya-manyan jami'ai da ake jirinsu a duniya. Amma ubanki bai sai da ke ƙala ba. To wace tarbiyya ce wannan? To dole ne al'umman mu ba abin da muke da shi sai addinin mu, shine kan gaba. Ku fahimta da kyau. Bokon nan da ka gan shi, dole mu shiga mu yi shi, mu musuluntar da shi, amma ka mai da hankali. Mai rubabban haƙorin in ya tashi tauna a hankali. Wanda ke gidan gilashi kare jifa da dutse. Hausa nake muku, da na iya Kanuri da ita zan gaya muku. Saboda haka, amma dole a yi bayani domin mu tsira, mu gudu tare.
Dole lacca ya kamata a kan wannan, a ƙara fito da tarihin me ake nufi da shika-shikan sabon tsari na guda biyar ɗin nan, ina ka samo su. Abu ne mai sauƙi a je ƙauyuka a samu 'yan ƙauye, kamar da wani gami a Kano, wallahi malam, sai zuba 'yar ƙauye 15,000, ita shekarar ta 10 bata kama 5,000 ba, ga 15,000, ai magana ta ƙare. 15,000 rigis, sai da ce ai salati 10 ga Annabi, Allah kawo alkhairi. To kuma da hankali 'yan uwa, idan ka ga zaki ya buɗe haƙori ba murmushi yake maka ba, zai gama da kai ne.
Masu ruwa tsakin da mai martaba sarkin ya kira sun hada da ma'aikatar ilimi ta jihar Katsina, ma'aikatar kula da harkokin addini ta jihar Katsina, malaman addini na ɓangarorin ƙungiyar ɗarika da Izala, wakilai daga shirin na Agile da dai sauransu. A jawabin da mai martaba ya gabatar yayin gudanar da taron, ya bayyana cewa wannan dalilin na rashin natsuwa ya sa yi tunanin kiran wannan taro domin a tattauna a kuma ba da shawarwari akan wannan abu da ake ganin zai iya zama barazana ga tarbiyyar yaranmu masu tasowa, musamman 'ya'ya mata, kaɗai da shirin ya zaɓa.
I read it in the my studies. Agile movement, slow movement to higher movement. Kun ga akwai ma'ana ciki, akwai fassara ciki masu yawa. Wannan movement ɗin can be negative, wannan movement ɗin can be positive. Matsalar mu 'yan Najeriya, especially a arewa, ciwo zai zo bai ta wayo Allah, wayo Allah, wayo Allah, amma wayo Allah na biyu muke yi. Ya ce ka addu'a ne, amma addu'a ba aiki ba addu'a ba ce. Ka yi addu'a ka bi ta da aiki, me ɗana ke ciki, me ɗiyata ke ciki, me al'umma ta ke ciki. To daga nan za ka ya za mu gyara. Wanda ya gyara su da kuma malamai, wanda ya gyara sai da kuma gwamnati. Wani abu ya damu yau kwana ɗan sati guda. Ni ma'anar da aka gane an gaya ba kamar da shi darakta ya kuma mana san da ba zai yi ba. Amma matsalar Najeriya kun sani, wasu kun sani. Za a zo da huskar Annabi amma zuciyar Fir'auna. To ai kusa ya so. Wasu kuɗi za su zo su samu, wasu mukami, wasu ma abinci, sai su ma ƙarya don su samu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara matan shi ya ce ku ɗaga hannayen ku ga mai dogon hannu. Sai suka ji mamaki, dogon hannu kuma ya dogon. Suka ɗaga, sai ya kama murmushi, suka tambaye shi, domin ba mu gane ba. Ya ce kuma ba ku gane ba. Mai dogon hannu shi ne mai ɗauka ya bayar, mai gajeren hannu shi ke haka ya buƙata. Kun ga ilimi ne, ƙaramin ilimi ne, amma akwai abubuwa cikin shi da yawa. Kuma ya hana roƙo, ya hana bara, ya hana zaman banza, a ka tashi ka nema. Shi wani darakta ya karanta, amma me ke baya? Abin da ba za mu tunani me ke baya? Mutanen nan ko ba san suke ba wallahi. Ka zo a tsasha ya agility. Ilimi ne, amma ƙarƙashin shi akwai wani abu.
Kwamishinan ma'aikatar kula da harkokin addini ta jiha, Honorable Ishaq Shehu Dabai, babban sakatare ta ma'aikatar ilimi ta jihar Katsina, sai wakili daga sabon shirin na Agile na jihar Katsina, manyan malamai daga ɓangarorin addini daban-daban suka tofa albarkacin bakinsu kuma sun gabatar da jawabai masu ma'ana.
Malam ya ce me yasa sai jihohin Arewa? To ina so in kira gare mu duka mu sani cewa Arewa ita ce koma bayan an san Western education, saboda a da mu ba ma kai 'ya'yanmu mata makaranta. Shi ne dalilin da yasa su suka ga cewa, ko ma mu mun sani cewa 'ya'yayenmu mata da yawa a da ba su zuwa makaranta, yanzu ne ake samun su. So duk da haka ana samun out of school children da yawa, wanda yawanci ana sa su tallace-tallace. Shi ne dalilin da yasa aka zaɓi arewacin ƙasa.
Sai magana ta biyu, an ce AGILE ta hana duka a makarantu. To ba hukumar AGILE ba ce, hukumar doka ce da aka sa ta 'yancin yara. Ba ruwan AGILE da hana duka, ba ruwanta da hana duka. Sannan kuma mun yarda cewa Yahudu da Nasara ba masoyin Musulmi da Musulunci ba ce, tabbas wannan duk wanda yake Musulmi ya san wannan. Amma mu a Katsina, a tsarin da suka taho da shi tun a Abuja, mun gaya musu cewa ba zai yi daidai da addinin mu da al'adar mu ba. Kuma aka ce mu je mu yi abin da suke kira state specific, wato kowace jiha ta je ta gyara, ta yi daidai da tsarin da ya yarda da addininta da kuma al'adanta. Wanda mun dawo gida, gundarin da suka bamu, mun tara wasu daga cikin malamai, mun ba su wannan manual, sun duba a ciki, sun yi gyare-gyaren da ya dace kuma ya aiwatar. Ina so mai martaba, idan Allah ya sa an kama kwamitin nan, a shiga makarantu a tattauna da yara da malaman da suke koya ma yara wannan abu da shafi AGILE, a ji shi menene ake koya musu. Sannan kuma an yi maganan cewa gaba za a kai yara fita waje. To gaskiya idan aka kawo duk gundarin inda abu AGILE ke, babu wani wuri da aka taɓa labarin za a tallafa ma mace zuwa jami'a ma, ballantana zuwa ƙasar waje.
AGILE da suka taso suka fara program ɗinsu, da suka tashi sun gayyace mu wuri kusan sau uku. Da suka gayyace mu, suka yi presenting ɗin ainihin program ɗinsu gaba ɗaya. Da muka kalli waɗannan program ɗin nasu, muka ga mun gamsu, sai muka ce to ba za mu yadda ba, dole sai an riƙa tafiya da koyarwa da sakawa na addinin Musulunci 100%. Suka ce, muka gaya mana cewa dama irin wannan abun, kamar yadda ita permanent secretary ta kai ta faɗi yanzu, ta ce dama irin wannan abun ake so a ga zamana cewa a tahiyar nan sai an tayi da ita kafa da kafa ta addinin Musulunci. To saboda haka da wannan abin ta taso, wannan abin da ya taso ya zo, muka yi wani zama a motel, aka yi presenting din wannan safe skills din wanda za a koyar da shi, wannan manual din. Sai muka ce a'a, a diba a gyara dukkan shi abin da za a koyar sun nan muna ciki kuma za mu sa ido. Yanzu an fara koyar da waɗannan sana'a ta ɗinki da ta sauran abubuwa waɗanda ake yi. Sai muka ce to yanzu abin da ke da kwai, akwai ƙorafe-ƙorafe da yake zowa daga ainihin mutane daban-daban waɗanda ba su fahimci waɗannan abun ba. Saboda haka sai muka kira hankalin AGILE gaba ɗaya, muka ce dole mu zo mu zanna mu wani abu don mu hiddo wani gwala-gwale ko kuma kokwanton abin da ake gani. Shine sai muka hiddo wannan, sai suka ce sun ba mu dama. Sai muka kira malamai na kowane ɓangare, ɓangaren Izala, ɓangaren ɗariƙa, ɓangaren Izalan ma guda biyu, da su da 'yan Jos da ainihin 'yan ɗariƙa na Kaduna da ainihin 'yan Tijaniya da ainihin 'yan Ƙur'aniyar. Muka ce a haɗu a wannan kwamiti ɗin, a tafi ƙafa da ƙafa, a shiga kowace makaranta, a ga abin da ake koyarwa ɗin nan, kuma a yaɗa shi a media, kuma a zanna da principal ɗin, a ga yaran abin da ake koya masu hakika gaskiya ne sun saba ma dokan addinin Musulunci. Idan sun saba, wallahi ba za mu yadda ba, ba za mu sa. Kuma mun riga mun sani, saboda mun akwai ta iya ba haka kawai ta taho ba, sai an zanna da SBMC. SBMC ɗin nan su ne iyaye na delegate na mutane da PTA na unguwa, waɗanda su ne ke tura 'ya'yansu a irin wannan abun. Kada su sake su ba da dama a ce an gudanar da wani abu. To alhamdulillahi, muna cikin shirye-shiryen gudanar da wannan aikin ne sai shi Ibn Usman ya sako wannan magana. To da Ibn Usman ya sako wannan magana, muka zo muka tantauna da shi Ibn Usman din. Dan yanzu haka ina ji ban da dai ba da rashin lokaci ba da zan iya sanya irin tantauna da muka yi da shi. Yake cewa bayan an clear abin da ku kuka yi Katsina, ku yi ƙoƙari ku musuluntar da ainihin ita AGILE din. Irin wannan aikin bai yiwa dama alherin ya zo, amma sai mun sa ido. In muna magana Yahudu da Nasara, dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, wallahi Yahudu za mu bi su duk inda manzon Allah yana cewa duk inda suka ɗauke kawanan za mu aza. Hasabai suka ce mu ya Rasulullahi, ce ku Allah kuma yi mu muka shaidi, wala yuzaluna yuqatilunakum hatta yuraddukum an dinikum in istata'u. Haka kuma suke. Yanzu mu duba mu gani, ba AGILE ba kawai za mu kalla. In muka diba kamar yadda mai martaba ta yi, ka dibi ƙasar nan gaba ɗaya da jihar mu wanda muke takama 99 mu addinin Musulunci ne, me ke gudana, me yake ƙarya?
Me ya ƙarfin da ke gudana? Wannan ɗabi'a ba za mu farka ba mu yaƙo ta ma. Wallahi haƙƙi ne ga kowane malami nan, kuma mai martaba ya ce ya sauke nauyin shi. Haƙƙi ne wallahi akan mu, idan ba mu ba, wallahi gobe sai Allah ya tambaye mu. Ba wannan kawai ba, wallahi sai mun yi mu barka akan irin waɗannan abubuwa. Shi yasa a wannan wallahi tallahi tsaye muke, saboda mun san ba abin da Agile za ta ba mu wanda ba mu ci muka ƙoshi ba, wanda za mu koma ga Allah mu yi bayani. Domin Allah yana cewa, Allah yana gaya mana a cikin suratul Sajada, ɗan adam, littafin ka da za a baka a gobe kiyama, la tugadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yazlimu rabbuka ahada. Zaka gan shi guru-guru, zaka gaya ma Allah. To saboda haka duk abin da zaka yi kai ka tsantsan. Kuma wallahi duk lokacin da zaka ansa sunanka na malami ko jagora, ba ka ci abinci ba ka koma gidanka ka zanna, ba shine aikin ka ba. Ko mai unguwa Allah ya riga ya baka. Allah ya sa mu dace. Kuma wannan mu muna ciki, mun bada kanmu, mun bada lokacin mu a cikin Agile din, sai mun ga abin da ya ture mu gwamnati. Ba za mu yadda ba a kawo abin da zai bata ma yaran mu. Kuma muna shiga da SBMC da PTA, mu kira su mu gani, mu ce dole a canza kaza, a gyara kaza. Kuma sun ba mu goyon baya. Yanzu haka mun ɗauki mutum 50 daga kowane ɓangare, mun ce za mu shiga abin da ya hiddo result, kuma za mu zo ga result ɗin ga mai martaba mu kawo mashi, kuma za mu sanar da shi, kuma za mu yaɗa shi da yadda Allah subhanahu wa ta'ala.
Da farko, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Lan tarda ankal yahudu wal nasara hatta tattabi'a millatahum." Wato Yahudawa da Nasara ba za su taɓa amincewa da ku ba, ba za su taɓa yarda da ku ba, sai kun bi abin da suke so, sai kun bi sawunsu, ko da cikin rami za su kai ku, sai kun bi su. Wannan shine asas, kuma shine wato usul na dukkan makirce-makircen da Yahudawa ke ma addinin Musulunci tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam har bayan wafatin shi har zuwa yanzu. Daga farkon Musulunci, ya mai martaba, Yahudawa sun zo suna ta kashe musulmi, suna kashe waɗanda suka haddace Alƙur'ani, domin suna ganin Alƙur'ani shi ya tona masu asiri, ya da sirrinsu. Sai ga cewa wannan ko waye, domin in an kona Alƙur'ani akwai mahaddata, in an kashe su ba a iya kashe kowa. Yaya za su? Shine bari su shigo cikin musulmai, su yi amfani da musulmai domin su illanta Musulunci. Kuma wannan makida ita ce suke ta yi har jiya, har yau, har kuma gobe. Saboda haka yana da kyau mu tashi tsaye mu fahimci wannan makida ta Yahudawa, ba makara ba, domin mu ga ya za a yi akalla ko da ba mu hana ta ba, mu daƙile ta. Cikin makidojinsu na wannan zamani, Allah ya ƙara ma mai martaba lafiya, shine wato nuna ma al'ummar musulmi rashin amfani da daraja ga abin da ya shafi harshen Larabci da addinin Musulunci. Kuma wannan ya shiga zukatan musamman mutanen mu yan boko. Za ga an ce kai malamin Larabci ne ko na addini, to kai gashi nan kuma bayan wannan ya jaza makarantun da muka da su, musamman makarantun firamare. Na yi education secretary na shekara 8 a ƙaramar hukumar Rimi, na gano wannan. Za a ga makaranta tana da azuzuwa 20 ko 20 da wani abu, amma malamin Larabci wanda shi ne zai kuma koya addinin Musulunci ba su wuce malamai biyu ba ko uku a duka wannan azuzuwa. Kuma ba daraja ke gare su ba. Ko training aka zo a yi, ko wani conference, ko wani a ƙara ma juna sani, to za ka ce a ɗauki malamai na core subject, English, maths, science, shi ko addini ko oho. Mancewa da cewa addinin Musulunci na shi ke koyar da tarbiyya, shi ke ba da zaman lafiya. Duk wani matsalar da muke fama da ita ta rashin tsaro, wallahi da mun riƙe addini, mun koya ma 'ya'yanmu addini, sun san addini, da ba samu haka ba. Allah ya ƙara mai martaba lafiya. Na yi aikin koyarwa a manyan makarantu tun daga Polytechnic har na je College of Legal Studies Daura, har na je Deputy Provost a wurin. Na riƙe tsangayar mu ta kula da addinin Musulunci. Experience ɗin da na gani shine tun lokacin muna da ɗalibai kusan 1000, suka dawo 800, suka da shekarar da ta wuce sai da ta kai ɗaliban ba su wuce 20 da wani abu ba waɗanda ke koyon addini da harshen Larabci. Domin me? Kullum al'umma da muke ciki suna nuna masu cewa in ka karanta addinin Musulunci, me za ka yi? Ina za ka yi aiki? Me za ka samu?
Kuma wannan tarbiyya, wannan tunanin da aka dasa a cikin kwakwalenmu, wallahi ya yi tasiri ƙwarai da gaske wurin hana 'ya'yayenmu da mutanenmu su shiga su nemi ilimi na addinin Musulunci, su tarbiyya, su yi aiki da shi, musamman a makarantu na zamani. Saboda haka, ya mai martaba, ina ba da shawara mu natsu ƙwarai da gaske, mu hankalta domin mu gano irin makidan nan da aka yi shigo da ta wannan ɓangare, don a san yaya za a yi, ko da ba a yi maganin ta ba 100% a daga kaihinta. Wanda zama da muka yi, ya mai martaba, ba zai isa mu gano wannan ba da shawarar da za mu ba da. Don haka ina mai ba da shawara, musamman in gina kan abin da kwamishina na ya faɗa, ya kamata a ce a yi kwamiti na musamman wanda zai ƙunshi majalisa, zai ƙunshi iyayen malamai, zai ƙunshi mutanen gwamnati, musamman Minister of Education da ta mutar Religious Affairs, da kuma wasu daga cikin jami'an tsaro, wanda za a zanna a tattauna, a yi bincike, musamman ko da ya kamata mu je Kano ne da wasu wurare da suka yi wannan, mu gano me ke sirrin abun, kuma wace hanyoyi suka yi, musamman Kano, domin rage kaifin wannan. Mu kuma a wannan kwamiti ya dawo nan gaban mai martaba, ya ba shi bayani, ya ce ga abin da ya gani, ga abin da ya gano, kuma ga shawarwarin da ke ba da. Ina ganin in an yi haka, insha Allah za a samu aiki cikin lokaci kuma cikin maslaha, insha Allah.
Dama shi kullum abu in ya zo za a duba me aka ce, kuma a kira ɓangare guda wanda abin ya shafa, a ji menene a kansu. To alhamdulillah, mun gode. Ubangiji Allah ya ƙara maka ɗaukaka, Allah ya ƙara maka lafiya. Mun ji duk abubuwan nan da suka faru, kuma muna godiya. Mu ɓangaren mu na Agile, shugaban mu baya nan, amma mun taho a madadin shi. Duk abin da aka shirya wanda ake so a ba da goyon baya, wanda zai taimaki Musulunci da Musulmi da jihar Katsina, muna shirye kuma za mu ba da goyon baya akan wannan abu, domin dukkan mu ba mu da wani guri illa addinin Musulunci. Ubangiji Allah ya ƙara ma mai martaba basira, ya ƙara mishi ɗaukaka. Mun gode da irin wannan taimako da yake mamu a cikin wannan jiha. Shi dai wannan shiri na Agile, kamar yadda a mai bayani ya riga ya gabatar, shiri ne na 'ya'ya mata, na tallafa ma 'ya'ya mata. To duk abin da muke yi, muna yin shi iyaka abin da zai taimaka ma 'ya'ya mata, sai dai kamar yadda aka ce, ana iya kawo abu 10, ɗaya, tara duka su zama kaira, sai ɗaya ya zama wani akasi wanda shi ne ake nema a cimma buri. To alhamdulillah, waɗannan kwamitoci wanda za a sa, a shirye muke mu ba su goyon baya, su shiga duk abin da suke so su bincika akan abin da muke yi. In Allah ya yarda, za su samu goyon bayan mutanen Agile masu aiwatar da wannan shiri.
Mai martaba, Allah ya ƙara maka lafiya, ka sauke nauyi da Allah ya ɗora maka, kuma muna fata Allah ya ƙara ma tsawon rai da lafiya. A yanzu nauyi ya rataya akan ma'aikatar addinai da malaman addinai na wannan majalisi da aka zauna a wannan rana. Allah baka nasara. Idan dama za ta samu, muna so masarauta ta gayyaci wannan bawan Allah. Na san mutum ne mai ƙanƙan da kai, wannan malami da ya wannan wa'azi. Mun sha attending meeting wa'azin shi da yawa, kuma mutum ne mai ilimi. Na farko, shi kanshi yana buƙatar addu'a, Allah ya tsare shi, ya kare shi, domin mun ga irin malamai da suka taso waɗanda suka san abin da suke, abin da ya ci su baya shekarun baya da suka wuce. Wannan kwamiti da mai girma kwamishina ya ce a yi, shi ne ya kamata a yi kwamiti wanda zai je ya ƙara bincike akan wannan abu da muke tunanin fitina ce za ta same mu. Babban fitina kuma, kowa ya san mace ita ce uwa ga al'umma, kuma duk tarbiyya dama daga mace take farawa. To kenan ana so a faro abin daga farko, kuma ita tarbiyya dama daga shekara 1 zuwa 10, duk abin da ka dasa ma yaro to ya riƙe shi ba. So wannan ba ƙaramin abin faduwar gaba ba ne, ba ƙaramin abin tashin hankali ba ne. Su kuma malamai muna kira gare su da su ƙara jin tsoron Allah, a tsaya bil haƙƙi da gaskiya. Wannan al'amari a duba shi kamar yadda mai martaba ya kira ya sauke nauyin shi. Yanzu saura ya rage ga malamai da ma'aikatanmu. Da fatan Allah ya kawo ƙarshen fitintunu na nasara.
Da sharurrukan su, Allah ya maida masu, ya kare mu, ya kare musulmin duniya da musulmin jihar Katsina gaba ɗaya. Mun gode ƙwarai, Allah baka nasara, Allah ya ƙara ma lafiya.
To da yawa a magana Agile da ake abin nan, yawanci suna yin darasi kuma a lokacin da ake darasin boko. Akan duk yaran da aka ɗiba sai an rufe su daga darasin boko, a kawo su kuma ana yi musu wani darasin daban, kamar a ce na agajin gaggawa da sauran makamantansu, ka a tsananci, kar a kyamaci sauran yara da wani yaro da wani halitta daban da sauransu. Ina fata tun da abin da ya kai su kenan karatun, to a bar su su yi karatun. In wani aji za a shirya, in har an yarda da abin nan, a yi wani darasin daban. Na uku, kar a kyamaci kuma yarinyar da ubanta ya ce shi bai son ta shiga Agile. Yawanci ana samun matsaloli da uba ya ce ba bai yarda ta shiga wannan tafiyar ba, to makarantar ma gaba ɗaya sai a kyamace ta da wasu abubuwa da abin da kamar ma za a kore ta makarantar.
Babu shakka wannan ainihin shiri na Agile, kamar yadda shi Sheikh Dr. Muhammad bin Usman ya bayani, akan iya zuwa da abubuwa 10, amma tara duk za a hange su masu kyau ne, ɗayan ne shine manufa. To shi ma irin waɗannan shirye-shirye cike suke da irin waɗannan abubuwa. Mun yi bayanai a wurare da dama, a kafofi da dama kan waɗannan matsalolin, waɗansu ba su fahimce mu ba. Abin da kawai ake hange zahirin abin da ake gani, ai za a gina azuzuwan makarantu, za a gina ainihin ɗalibai. Kuma abin tambaya, don me wajen tallafi a ce ɗaliban za a tallafa mawa da iyayensu mata? Domin wani ba inda yake samun sitiyarin gidan shi matar shi ce, in an kama shi kenan, shi ma an gama da shi. In ko tallafi ake so na da gaske, da uwai da ɗiyai duk ƙarƙashin mai gidan suke, a tallafa mashi mana, shi ya ji daɗin tafiyar da iyalan shi baki ɗaya. Yanzu wani abu da suka bullo da shi yanzu har ya yaɗu a makarantu cewa yara ba a bugun su. An zo da matakin cewa kada a bugi yara a makarantu. Saboda wannan wata kafa ce ta bin yadda za a bi a lalata tarbiyyar yara, ya zama har yara ma sun sani. Yanzu malami yana neman ya hukunta ɗalibi, sai kana ce an wahala a buge mu. Yaro ma yanzu har yara sun sani. So wannan gaskiya ba karamar musiba bace, ba karamar fitina bace. Abu na biyu, Malam Bahaushe yana cewa sai bango ya tsage kadangare ke samu wurin shiga. Muna kira ga hukumominmu da duk waɗanda abin ya shafa, kamar yadda mai martaba ya ambata, wato an bar waɗansu space ne da kafofi yadda wani har zai hango ce bari ya zo ya taimaka ma. Allah ya hore mu ɗimbin dukiya a Najeriya. Duk abin da ake nema a duniya Allah ya ma Najeriya shi. Duk wani arziki da ake nema, wallahi ya cancanta a ce ba mu neman tallafin duk wani bature da ke duniyar nan. Duk abin da ake buƙata a ɓangaren education ne, a ɓangaren dukkan waɗansu abubuwa na rayuwa ne, wallahi muna da iko, muna da damar da ba wani wanda zai ƙetaro ce tallafa mana. Kuma kamar yadda Permanent Secretary ya faɗi, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Babu yadda za a yi, Allah ce lan, har abadan abada, ba Yahude ba zai ko Nasara ba zai taɓa gamsuwa da kai ba, ya yarda da kai, har sai in ka bi tafarkin su. Kuma nan gaba, ya mai martaba, shirin da suke son yi, kamar yadda shi malami ya ambata, wallahi matakin yana son ya kai yaran za a iya zaɓen su a ce to a inda wannan ta yi hazaƙa za a kai ta Oxford University. In an kai ta can shi kenan, an raba ta da Allah, an raba ta da iyayenta, an raba ta da al'adarta, an raba ta da addininta da sauran waɗansu wurare. To waɗannan babu shakka yana daga cikin abubuwan da suke da manufa. Muna roƙon Allah maɗauki ya ƙara taimakon mai martaba, kuma muna bayan ka ya mai martaba 100%. Wallahi muna ainihin addu'a a gare ka, Allah ya taimake ka, Allah ya baka kariya. Kuma duk wanda ya tsaya tare da Allah, Allah ne zai tsaya tare da shi.
Ce shine alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Muna godiya ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya kawo mu wannan fada wacce take faɗin gaskiya komin ɗacinta. Wannan ba shi ba ne karon zuwa na farko a wannan fada, amma shi ne karo na kusan na farko wanda na miƙe zan magana a matsayina na kwamishina na harkokin addinin Musulunci na jihar Katsina. Kafin in yi magana akan abin da Ake magana a kan shi. Na farko, ina ma Allah godiya da ya samu da ni a Katsina, kuma ƙarƙashin jagorancin mai martaba. Wallahi billahi, ba mu da kokonto cewa mun yi nasara, mun dace da inda muka samu kanmu, domin abin da mai martaba ya faɗi shine abin da Allah ya umarni a faɗi. Man ra'a minkum munkaran, ta bakin manzon Allah, falyughayyir bi yadihi, wa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhafu iman. Anan mai martaba ya gama nashi, kuma sanin kowa ne, kowace kujera kake da ita, ƙarƙashin su kake. Kamar yadda ya faɗa, akwai tsari na zamani, akwai tsari na shari'ar musulunci wanda ake kira shi gargajiya. To, kafin in ci gaba kan maganar da ake yi, ya mai martaba, muna ba da haƙuri. Kamar yadda muka yi magana, za mu zo har mun rubuta takarda wadda za a kawo, da yarda Allah za ta zo cikin ƙaramin lokaci. Na biyu, akwai wani abin da ake cewa faɗuwa ta zo daidai da zama. Muna gaya ma, muna shaida martaba da dukkan wanda ke nan guri cewa ma'aikatar kula da harkokin addinai ta jihar Katsina ta zauna ta yi dogon nazari akan wata matsala makamanciyar wannan, wanda kuma yau ɗin nan mun kira taro na dukkan malamai na jihar Katsina kuma shugabannin kula da harkokin ilimin addinin musulunci da harshen Larabci da local government ɗin nan 34, domin mu zauna mai nazari kamar yadda muka zauna muka fara nazari a ministry cewa menene dasisa, menene makirci, me aka shirya ma musulunci da musulmi a tsari na nasara. Wannan shi abin da muka fara. Ya mai martaba, mun yi dogon nazari wanda shi sakatare na ma'aikata ya kira dasa, ya kira dukkan mutanen nan domin nazarin da muka yi. Wannan illar an faro tun daga ilimin firamare, kuma tun aro aro, ba yanzu ba. An maida harkokin addini abin da ake kira cin gahiya, in ji Bahaushe, cin ka banza barin ki banza. Malaman addini da harshen Larabci, shugabannin nan lokacin gama, mun yi mitin da shugabannin satin da ya gabata, sun gaya mana tun shekara ta 2006 ba ƙara ɗaukan malamin kula da addinin musulunci ba, na koyar da ilimin addinin musulunci ko larabci a makarantar firamare. Cikin satin da ya wuce muka yi wannan mitin. Littattafai ko tun na gado, kuma idan ka zo makaranta za a ce ko subject, akwai wasu subject da aka ɗauka wanda su ne kawai manufa, sauran kuwa ko ka ci ko baka ci aikin banza ne. Akwai ilimin addinin a musulunci a ciki, kuma a ƙasashen musulmai. To tun daga firamare aji da an gama yaro ko ya ci wannan ko bai ci ba, aikin banza ne. Me ake nufi? Harshen nan, ta'allamul arab as-salas li'anni arabi wal qur'an arabi wa kalam ahli janna fil janna arabi. An ce ka koyi larabci dan abubuwa guda uku, ba ma da larabci. In ma ya gama karatu ba, ko a cikin tsarin ma idan aka zo ga Islamic din, ga Arabic din, za a baka guri ɗaya, a nan ne za ka samu yaro. Sannan kuma ka ce mai ko ya ci ko bai ci ba, aikin banza ne. Ta yana ya harkar ya kula da wannan? Sannan mun yi nazari daga cikin wannan tsarin tun asali, idan aka zo ɗaukar, idan aka zo a makaranta, za a ɗauki tsabga a ba malamin Arabiya, ana ganin an girmama shi, ana kiran shi baba. In yaro ya laifi an tura shi ya bugai. Me ake nufi da wannan?
Suna girmama ka girmamawa na ƙarya na cutarwa. To yana daga cikin abin da za mu tattauna a yau, kuma za mu gaya wa duniya matsayarmu kamar yadda mai martaba ya faɗa. Dukkan wanda Allah ya kai guri, to an daure shi ne, akwai ranar hisabi. Mai girma gwamnan jihar Katsina ya ba mu dama, ya mai martaba, cewa jihar Katsina tana da musulmai kimanin kashi 99 bisa ɗari. Saka duk abin da muke ganin cewa zai taimaki musulunci da musulmi mu kawo mishi. Wallahi mai martaba ba mu taɓa kai wani abu ba, ina tsammanin ya wuce minti 15 zuwa 30 a kan teburin shi ya diba shi, wanda in muna kusa bai kira mu ya tambaye mu nan me kake nihi, nan me kake nihi, nan me kake nufi, ya saki wannan damar ba. Ta wannan ɓangaren kenan. Saboda yau wannan shine abin da muke ciki. Za mu yi taron nan dukkan su mun sa ƙarfe 11, sanadiyar kiran wannan mutanen 11 na cewa sakatare wani shi daga 12 zuwa ƙarfe 2 za mu zauna da su dukkan lokacin da 34. Mun gayyato su, mun gayyato su daga cikin malaman da ke cikin gari, wanda idan muka zauna a yau ɗin nan muka tattauna, za mu yi kwamiti, sannan kuma za mu kira duk stakeholders na dukkan ƙungiyoyin addinin musulunci, mu zauna da su, su ba mu shawara. Sannan kuma kamar yadda shugabannin nan na malamai suke ba da haɗin kai da gudunmuwar da ba ta iyaka komin dare, ga ma Ibrahim Bora nan, dama abin da na gama ya yi haƙuri, ba ƙarfe 1 ba ƙarfe 2 na dare, duk abin da ya faru wallahi za mu kira su, za mu neme su. Kuma daga mun neme su, ya mai martaba, wallahi ba su taɓa samun ƙasa a gwiwa a gurin su ko da ƙwayar zarra ko turjiya ba kan abin da shafi tsaro. Sanda muka shigo mun kira duka malamai kimanin mutum 700 da wani abu, kowane wani mun ɗauko limamin Izala da ɗariƙa, mun ɗauko duka shugabannin ƙungiyoyin addinin nan, mun yi mitin da su, mun taro da su a People's Square na gidan gwamnati, mun roƙe su alfarma, kuma sun yi dukkan abin da ya kamata kuma suna kai. Kuma wallahi mun tabbata cewa jagorancin da aka samu naka shi sa su ma suke da natsuwa, suke dukkan abin da suke, domin in Allah ba shugaba na gari, to komai zai yake muku shi. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da zan faɗa kan abin da muke ciki a cikin wannan ma'aikata, akan wannan abin da ake magana, wannan dasisa da ake magana. Tabbas akwai abin da ake kira yaquluna bi alsinatin ma laysa fi qulubihim yaquluna illa kaziba. Idan abu ya zo, ya zama dole a buɗe ido a kalle shi. Ko da ake magana kan magana da lokacin da Sayyidina Abubakar suke doki, ya tambayi manzon Allah mai ya ce mai ya ce ya ba mu Allah, ya ce ka yi da tawakkal, kamo shi ka daure sannan ka ba mu Allah. Kuma al-imanu yazidu bi ziyadatil amal wa yanqusu bi naqsihi. Shi imani yana karuwa da karuwar aiki, kuma yana raguwa da raguwarsa. Ya mai martaba, wannan abu ne wanda dukkan malamai za su tattauna a kai. Mu a matsayin mu na almajirai, daga cikin abubuwan da muka hanga wancan, to yana da alaka da wannan. Kuma kowa ya sani iyaye mata, manzon Allah da ya tashi magana kansu, suke da kashi 70 bisa ɗari na daraja. Lokacin da wani ya tambayi manzon Allah, kai man wasiya, cewa ka girma uwarka. Ya Rasulullahi, man wasiya, ce ka girma uwarka. Ya Rasulullahi, man wasiya, ce ka girma uwarka. Ya Rasulullahi, man wasiya, ce ka girma ubanka. Kuma abin da malamai ke cewa, in za ka auri yarinya, ka duba mahaifiyarta. In uwar mutumin kirki ce, uban ta kwarar auna ne ka aure ta. Amma wallahi ko ta mutum ne banza ce, ko ya annabi ce, kar ka aure ta. Shi yasa Hausa ke cewa yar mace ce, ma'ana uwar ta ta ba mai daraja ba ce. Shi yasa ake yar mace, wallahi cewa kawai ta sake ta yi abin da take so. To idan aka ce an taɓa mata, kuma dama ai mafi yawancin abu ana farawa, ana samun wani level ne a yanke. Idan aka yanke daidai wannan abin da wannan yankin da ake magana daga lokacin zuwa ƙarshe, to wanda aka kusa su nan akwai abin da ake gazawa kira gazawar fikiri. A ɗauko ɗan adam a yaƙi hankalin shi, a nuna mai abin da ake so a nuna mai, amma a ciki ba shi ba ne saƙon da ake so a nuna mai. Wanda wannan gazawar fikirin shi ya kai mu ga inda muke ciki.
Da mai martaba, kowa yana kallon harka ta addini wata harka ce ta ci baya ko ta kaskanci, kuma musulmi ba. Ina faɗi lokacin da aka bani ministry, akwai wanda ya kira ne ce, to kai me za ka ba mu kwangila in ba sai alƙur'ani ba? Ya dai yi biyu na uku yana dariya. Na ce shi ni kake ma dariya ko alƙur'ani? Na ce wallahi duk inda za a kai ni a duniya ba inda nake so a kai ni da ya wuce nan gurin, dan nan ne na san cewa zan iya ba da gudunmuwar da Allah ya bani akan abin da yake shine nake ganin cewa zan iya ba da gudunmuwa. Abin da zan samu a yau wallahi ba zai kai gobe ba, wannan samu yanzu ba zai kai an jima, in ko ba zan kai ba zan kai ba. So ka wannan abu ne wanda mai martaba ina fatan za a yi haƙuri, na tsawaita jawabi cewa za a tattauna, za a ba da shawarwari, za a mai kallo na fahimta, za a mai fassarar da ya kamata a mai. Hatta su ma'aikatan da suke aiki, wallahi mafi yawanci suna aiki da kyakkyawar manufa da kyakkyawar tunani, domin ne an yaƙi tunanin nasu, an zo musu da abin da ake nufi. Ana cewa an lallaɓe kura ko da fatan bargo. To wanda ya ga bargo, duk wanda ya ga wannan hula haka ita ya gani, amma wanda ya ga ciki ba wanda ya san cikin ta da waje shi ya sani. Ina fatan zan tsaya a nan, kuma ina roƙon alfarma idan ta kama zan dawo wajen shawarwarin da ake badawa, to zan dawo. Kuma ina mai ba da shawara cewa in ta kama a yi kwamiti, a ba su lokaci su dawo da tunaninsu. In ma ta kama za su tuntuɓa ne su malaman kowace ƙungiya su zauna su yi nasu nazarin. To ina mai fatan, ina roƙon cewa mai martaba za a yi wannan kafin wani dogon lokaci, domin kowanne ya faɗi tunanin shi da kuma binciken da zai yi, sannan a ƙara dawowa gaban mai martaba a kawo rahoto, sannan daga nan a haɗa abin da gwamnati ita ma ta kalli abin da za ta kalla cikin yadda mai martaba Allah ya haska mai. To muna fatan su ma wanda suke kai Allah ya haska musu, Allah ya haska mana baki ɗaya. Daidan da ke ciki Allah ya haska mana, ba daidai ba ita ma Allah ya haska mana, ya ba mu ikon kauce mata.
Daga ƙarshe mai martaba sarkin ya ba da umarnin kafa kwamiti na musamman ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ma'aikatar kula da harkokin addini ta jihar Katsina domin yin binciken shirin, ya kuma ba da shawarwari akan binciken domin samar da mafita.
To ai kwamiti ɗin na je kwamishina shi zai kira mu. A je it's all convenient time. A zanna to dami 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 ya kamata a yi. Dawa dawa ya kamata a sa. A section kaza, malam kaza, malam kaza, malam kaza. Ƙarshe sakatare kaza. Su za su duba kaza da kaza da kaza, a ba su schedule. Su je su meeting nasu, in sun gama su kawo kwamishina. Kwamishina in ya karanta ya kawo mana. A kai ma gwamnati, to mu ga waɗanda muka a matsayin mu, ga inda muka tsaya. Lalle a diba abubuwan nan.
Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Group.